Ya ji kanka Affan, Allah ya sa ka huta. Allah ya sa idan namu ya zo mu cika da imani.
Ya auta.
Na'am.
Subhanallah, me faru kuma kike zauna sai kuka yake yi?
Ɗana ɗaya tilo a duniya ya mutu.
Me?
Ɗana ɗaya tilo a duniya ya mutu.
Ban gane me yake nufi ba, ɗanki kuma kamar ya? Kin yi aure ne ke?
Ɗazu ne da na ci abinci ba.
Eh.
Sai na kwanta ne mafarki wai na aure. Kuma na aihu ɗan ma shekaransa 2 har mun saba da shi. Ko me nake yi yana bayana, kawai sai ya zo ya mutu.
Inna lillahi wa inna. Amma ban taɓa ganin wawuya sokuya mahaukaciya irin ki ba. Kin gama ki daina kukan nan ba? In ban samu bel na miki shegen duka ba, Allah tsine mu.
To kai ba jaje ya kamata ka taya ni ba.
Jaje? Mafarkin ne gaske? Kin yi aure ne ke?
Ai a mafarkin na yi.
To a mafarkin kuma kika yi ɗan ya zo ya mutu a mafarki, shine kika tashi daga mafarkin kuma kike kuka. Ai a mafarki kamata ki kuka ba a gaske ba.
To ai na yi a jamma.
Shine kika ci gaba da yi a nan. Za ki zo ki dame mu a zahiri ko? Saboda ɗanki ya mutu. Na rantse da Allah baki mun shiru in ban sa wayar wuta na zane ki ba, Allah tsine mu. Da ubanki ba za ki shiru ba. Igiya ta ci ta ƙoshi ta kwanta bacci shine ta tana kuka. Oh, kina ganin wasa nake yi ko? Ke, tashi ki je ki mun wanki. Ba za ki tashi ki je ki mun wanki ba?
Kai kullum sai ka dinga sa mutum aiki.
To in ban saki aiki ba me zaki? Da ki zauna ba ki aikin komai ki kwanta ki mafarki ki tashi ki dawo mutane kuwa ba gwara ki ta aiki ba.
Na rantse ba zan yi wanki ba.
Wallahi kin ci darajar ke ce ya auta mu, amma da na miki shegen duka wallahi.
To ka je ka yi wankin ka ba waye zai ma.
Ye,
Ka yi aure mana ka dinga ma wanki.
Ok, in yi aure ko? Ni ke ga yamma in yi aure ko? Za ki ci ubanki. Na rantsi da Allah ba zan baki su ɗin nan ba yau, kuma wallahi kin daina cin abin hannuna ba dai kiuya ba ko?
To wanne za a wanke ma?
A'a, kawai ba wani ki riƙe abin ki riƙe abuna.
Wanne kayan bal naka?
A'a, ai za ki sani ba da ni kike magana.
Kayan ƙwallon ka zan wanke?
A'a, Messi za ki wanke min ba kayan ƙwallo ba.
Bari in wanke.
Ba na so ki zaman ki.
To ka bani.
Ba zan baki su. Kin gan shi? Kuma ba zan baki ba yas.
To zan wanke ma.
Ba na so, zauna ki ci gaba da kukan mutuwa.
Sai na wanke.
Muku da sahihin magungunan mu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Kan musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali, kuma in Allah yadda za ka rabu da ciwon ulcer. Sannan kuma masu fama da ciwon sanyi, wato ciwon sanyi wanda yake hana haihuwa, wanda yake toshe mahaifa, kuma muna da maganin ku. Sannan akwai sanyin mara, akwai sanyin gaɓoɓi, akwai sanyin fata. Duk muna da wa'innan magunguna. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu akan wannan lambar. Sannan kuma idan har ba magani zaka siya ba, kakka kira kuma kakka yi magana ta WhatsApp. Dan Allah. Kuma sannan sai mutum ya tura mana kuɗi muke tura magani. Kar ku manta akwai maganin hawan jini, sanyi, ciwon suga, typhoid, malaria. Muna da magunguna masu kyau in Allah ya yarda duk mai buƙata ya mana magana.